Ga alkhairi. Idan muka kulla sharri, tabbas za mu ga sharri wanda ba ma buƙata, ba ma so mu ga wannan sharrin. To wannan shi yasa.
To malama, su kuma samari da suke rinjayan mata da irin yaudara da salo iri-iri, wani kira za su musu, za ki musu?
To ai na yi ma samari kira, kuma zan sake yin kira gaskiyan al'amari. Shi yasa ma idan ka lura da na zo lecture, lecture ne na mata, amma cewa na yi a kira mun maza, saboda lecture zai fi, tunda dukkan su ne su ne suke rayuwa tare, ba matan kare suke rayuwa tare ba. Kunnen da zan ja musu shine, wallahi na tambaye su kuma zan sake faɗa a nan, ba namijin da zai so a yi zina da uwarsa, ba namijin da zai so a yi zina da matarsa ko yarsa ko ƙanwarsa ko a yi zina da ƴarsa. Babu wanda zai so a yi ko yarsa ko ƙanwarsa, ba wanda zai so a yi wannan.
To malama
In ko baka so, ina zuwa, in ko baka so, ba za ka taɓa so a yi maka irin wannan ba. Saboda haka kar ka fara, ka ji tsoron Allah. Kana son yadda kake son ƴan uwanka nan a ranka mata, haka su ma iyayensu da ƴan suke son su a mata. So ka tsare mutuncinsu, Allah zai tsare naka.
To malama, daga ƙarshe wani shawara za ki ba ma ɗalibai maza da mata don ganin sun kiyaye haƙƙoƙin Allah da dokokin shi a cikin makaranta?
Shawaran da zan bayar shine kowa ya ɗauki linzamin gidansa ya zo ya ja shi zuwa makaranta. Linzamin gidansa ya ja zuwa makaranta. Iyayenmu sun kawo mu makaranta, yayunmu sun kawo mu makaranta, maƙota sun kawo mu makaranta, scholarship ya kawo mu makaranta na gwamnati. Mu yi abin da za a yi alfahari da mu. Mun zo yanzu muna yawon zanga-zanga, ana ta ihu zanga-zanga, daga haka aka fara. Idan za mu tare mutuncinmu, mu tare kimar mu, mu tare darajar mu, to tabbas ba maganar zanga-zanga, sai dai a ce kai an yi wani gwamna kaza, an yi wani waye kaza mai mutunci mai kima, yana da tsoron Allah. To wannan tsoron Allah shine zai sa su zama shugabanni na gari nan gaba insha Allah.
Malama, muna godiya sosai.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske. Yawwa, sannun ku.